Eh, dokta, na ga nurses suna shiga suna fita. Yana raye ko ya mutu?
Bikin Usman da yi ko da yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba kuka ya kamata a ce kin yi ba. Abinda wannan bawan Allah yake da buƙata shine addu'a. Ku yi masa addu'a, shi ya fi buƙata ba kuka ba. Domin rai da rayuwa dukkaninsa yana hannun Allah ne, ba hannun kowa yake ba. Kin ga ko wannan kukan naki ba zai yi amfani ba. Ya samu matsala ne a spinal cord ɗinsa, kuma dole ne sai an masa aiki kafin zai iya rayuwa. Domin aikin kuma yana buƙatar gaggawa, kar ya wuce sati ɗaya. Domin idan ya wuce sati ɗaya zai iya rasa ransa. Ya kamata ku gaggawa ku nemo kuɗi domin a yi masa aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta, to a shiga aikin mana. Har nawa ne kuɗin aikin?
Kuɗin aikin nan zai kai 1,100,500. Kuma wannan kuɗin aikin ba iya mu kaɗai ne za mu yi amfani da su ba, sai mun nemo doktoci aƙalla biyar waɗanda za mu haɗu wurin yin wannan aikin, kuma su ma dukkaninsu biyan su za mu yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta, ina za a samu kuɗin?
Ke kamata in wa wannan tambayar, ba na ce ki biya ba ne. Ki faɗawa iyayensa ne, in ta so su sai su haɗu sai su kawo sai a yi masa aiki.
Usman bai da iyaye.
Iyaye?
Makwabcinsa yake biyan masa kuɗin makaranta. Mahaifiyarsa ba ta da lafiya. Tana da ciwon taɓin hankali. Ina za mu samu kuɗin, dakta? Na Allah ka taimaka mana. Ba na son in rasa Usman, dakta. In na rasa Usman zan iya mutuwa. Yanzu dakta, ba wani taimakon da za ka yi mana?
Allah sarki, abin tausayi. Amma bayan da zamu, dole nemo kuɗin nan shine kaɗai solution.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga wannan kukan naki yana disturbing ɗin wasu patient ɗinmu. Za ki iya zuwa koda daga waje ne, saboda zan yi attending ɗin waɗansu mutane.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau. Ya ki. Ya ki ce? Ƙarfe ne yanzu? Ƙarfe ne kuke tasowa daga makaranta?
Ƙarfe 2.
To yanzu ƙarfe nawa?
Ƙarfe 5.
Ƙarfe 5:30. Ƙarfe 5:30 kika damu cikin gida? Ƙarfe 5:30 kika damu cikin gida?
Ba ka yi haƙuri ba, zan sake ba.
Ƙarfe 5:30 shine za ki shigo min cikin gidana da zummar kin dawo daga makaranta. Khadija, kar ki manta. Ni ne nake tarbiyyar, nake baki tarbiyya. Irin tarbiyyar duk da ɗa yake buƙata ubansa i bashi, ko ma sama da haka. Karatun da baki sha ba a tare da ni. Kuma ni da ke ganin nan tarbiyya nake ba wa mutane, ni murabbayi ne. Da yawa nake shiga in saita zukatan mutane su dawo daga kan barna su dawo kan daidai. Da yawa duniya take kallo na a murshidi wanda yake shirya da mutane. To kin ga haka yayi daidai, ya dace a ce ni ina gyara al'umma, ina saita zukatan al'umma, amma irin matsalar da nake raba mutane da ita don kada irin wannan gobara ta kama a cikin gidansu, a ce ni kuma irin wannan gobara ce za ta kama ta cikin gidana, bayan na riga na san cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la ta'amuranna nasu bil ma'ruf wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Na san wannan. Ku tsaya tsayin daka kuna horon mutane da aikin alheri, amma ku kuna manta kanku. Irin wannan ce kike santa da a cikin gidana, to ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya kike, ba zai yiwu ba. To shikenan, wannan karan na yi miki afuwa, amma wallahi summa tallahi in kika sake kika sake aikata wannan abin irin yadda kika yi, kika ƙara sakan 5, minti 5 kika ƙara akan yadda kuke tasowa daga makaranta kuma da yadda zaki dawo ki shigo cikin nan gidan nan, wallahi zaki haɗu da fushi na, zaki ga tashin hankalin da baki taɓa gani ba a tare da ni. Tashi ki tura mu umman taki.
Khadija. Ko na tsaya jira ai. An zo mana. Tun ɗazu nake tsaye a nan wajen ina jira a taso ku makaranta. Dala idan ba za ki damu ba, ina so zan yi magana da ita.
Da ni? Amma malam, ka san doka ce ta hana malami ya tara ɗalibai a hanya ko?
Gaskiya ne wannan, na sani sosai. Magana da zan da ita yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa kika ji na buƙata. Na gode ko? Khadija, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, tun da na zo makarantar nan ban ga yarinya mai natsuwa wanda take da cikakken tarbiyya kamar ki ba. Shi sa na yanke ma zuciyata shawara cewa zan tare ki, zan miki wata magana, amma dan Allah please kada ki ji haushin abin da zan gaya miki. Gaskiya ina matuƙar son ki Khadija sosai.
Gaskiya ne, don duk wanda ya ce yana son ka masoyinka ne. Amma dai malam, ka sani cewa Usman ne saurayina a makarantar nan. Kuma kowa ma ya sani muna soyayya da ni da Usman.
Dan Allah ki dawo daga cikin hayyacinki, ki fahimci abin da nake faɗi. Ki manta da dukkanin wa'annan yaran da kike tarayya da su. Da gaske ina son ki sosai.
Dakata malam. Daga yau ka ƙara tarana akan hanya kan magana ta kan Usman. Kuma ina ganin girman ka, kaka ƙara min magana, kuma idan ka sake mai irin maganan nan, wallahi zan wulaƙanta ka.
Ka ji mai ƙaramin yarinya. Na ɗan mata magana na ɗauka cewa za ta ɗan amince da buƙatata. Amma ka duba irin maganar take gaya min.
Allah ya baka lafiya Usman. Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Da halin nan da kake ciki ya ce sanadi, na san kana ji na. Raɗaɗin zafin da kake ji ba za ka iya an samu Usman, ka yafe min. Usman, kada ka mutu.
Wallahi in ka mutu ni ma zan iya mutuwa, Usman. Ba zan taɓa iya bari ka mutu ba, Usman. Da inda kuɗi yake zan je in samu. Allah ya baka lafiya, Usman. Duk inda kuɗi yake zan je in samu. Ba zan taɓa bari ka mutu ba, Usman. Baba, dama na zo ne in baka haƙuri kan abubuwan da nake yi. Na san ba na kyautawa, amma dan Allah baka haƙuri.
To, a gaskiya abin da sake ganin in fushi a kai ba wai tsananta miki nake yi ba, kuma ni kaina ba tsananin nake da shi ba, ba kuma a hanyar tsanani na taso ba, ita na koya ba, kuma ba ita nake koyarwa ba. Abin da ya mai da ni isa ke ganin ina yin fushi, ina bibiyar ki sau da ƙafa, saboda zamanin ne na yanzu da muke cikinsa. Zamanin nan ya yi ƙunzugun gata. A samari idan kin tattara su, wasu a cikin samarin su 75% suna zuwa wajen 'yan mata ne ba don su aure su, sai don su yaudare su. Ba kuma yaudarar chatin ko aina I love you ba, a'a, yaudarar su da suke yi na su samu dama su ɓata musu rayuwarsu, su kawo musu da budurcinsu, su lalata musu rayuwarsu, shine abin da suke buƙata. Suna amfani da irin ƙarfi na dukiya, suna yin amfani da ƙarfi na wayo. Wasu ma suna zuwa wajen 'yan tsubbu da bokaye su ba su wasu asirai su yi amfani da su. Wasu kuma suna yin amfani da harka irin ta zamani wajen shayar da mace wani abu. Don me? Don su samu dama su lalata mata rayuwarta. Da sun yaudare ta a wannan tsarin shikenan sai su barta, wata kuma za su nema. Babu abin da ya musu zafi. Amma bibiyar ki da nake, da zuba idona da nake yi a kanki, da faɗa da nake yi a kanki, ba ina yi ne don ina zargin ki ba, ko don ina zargin mahaifiyarki ba, ko don kuma ina zargin kaina. A ba haka ba ne. Ina yi ne kawai saboda ina tsoron kada alƙalamin ƙudura ya zartar da hukunci a tsakanina da ke da mahaifiyarki, hukuncin da zai sa mu shiga ɗaka mu yi kuka. To shi yasa nake zuba idona daki daki, kuma nake hura hanci ko in hura huhu a wajen kin bi hanya wacce take ta daidai. Fita makaranta da zaki yi kamar wani lasisi ne aka baki dama a wajen wani na ilalata ki, tunda mace yar gida ce. Inda ina da ikon ba za ki fita makaranta ko ina ba, ba zan baki ki fita ba. To shi yasa ki ga na sa kaina a halin da kike fita ga kin dawo akan lokaci. Kuma tunda muke da ke, tunda aka haife ki a gidan nan, babu lokaci ƙwaya ɗaya da zan ce na shiga ɗaki na yi baƙin cikin kin ɓata ko na kwana da ke a cikin zuciyata, babu.
Na gode, baba. Insha Allah ba zan sake ba.
Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin, baba.
Eh, ki kuma ki ci gaba da kula irin hanyar da nake dora ki.
Na gode, baba.
Eh, ke ma kuma ziyara kenan gaba abin da zaki mata kenan. Kin ga muka samu haka, yabanya ta yi kyau.
Haka ne.
Eh, Allah ya albarka.
Amin, amin.
Babu mai tsallake shi so. Wasu so yakan sa su wani hali, wasu so yakan sa su wani hali, wasu so yakan sa su yi dariya, wasu so yakan sa su yi dariya, wasu so su kuka.
Amin, alaikum salam. Khadija, ke ce? Zauna mana.
Kuka.
So jarabta ne.
Khadija,
So jarabta.
Na ji dukkanin abin da ya faru da Usman, kuma na tausaya matuƙa sosai. Sai kuma gashi an ce iyayensa ba su da wani ƙarfin da za su iya ɗaukan nauyin treatment ɗin shi. Gaskiya na tausaya miki matuƙa sosai. An samu miliyan 1.5 ne?
A'a malam, ba mu samu ba.
Allah sarki. Kar ki daga hankalinki, wannan ba wani abu ba ne mai da zai saki tayar da hankalinki sosai. Zan baki kuɗi. Shi sa ma na taho da su a cikin jaka.
Alhamdulillah. Allah ya biya ka malam, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka fa haka.
Kada ki damu. Amma ba ki ji ba. An dawo ki zama. Za ki tafi da kuɗin, amma a bisa sharaɗi guda ɗaya.
Malam, wani sharaɗi ne? In dai akan Usman ne zan yi.
Sharaɗin ba wani abu ne mai wahala. A cikin minti 30 kacal. Wannan kiɗin hotel ɗin da na kama ne. Ba wani abu ne mai wahala. Abu ne mai sauƙi. Babu wanda zai sani. Daga ni sai ke.
Subhanallah malam, me zai kai mu hotel?
Idan kin amince, cikin minti 30 kacal za mu yi abin da ya kawo mu.
Gaskiya malam ka yi haƙuri, ba na tunanin zan iya aikata alfasha.
Kin ga idan muka aikata wani abu, hakan shine zai iya baki damar da zaki iya ceto Usman daga cikin halin da yake ciki. Zaɓi ya rage gare ki kafin ƙirga 10. 1, 2, 3, 4.
Dakata.
Gaskiya ina matuƙar son ki Khadija sosai.
Samari idan kin tattara su, wasu a cikin samarin 75 suna zuwa wajen 'yan mata ne ba don su aure su, sai don su yi, ba kuma yaudarar chatin ko aina I love you, a'a, yaudarar su da suke yi na su samu dama su ɓata musu rayuwarsu, su kawo musu da budurcin.
A gaskiya ba zan iya ba.
Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban, kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.